Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa ƴan uwa, wai kun san abin da yasa AU suka buƙaci a saki Bazoum? La famille, da Allah la famille, a yi partage in wannan bidiyon. Kuna ji kullum idan na bidiyo ina cewa a yi partage in ta. Abin da yasa nake cewa a yi partage in bidiyo idan ina bidiyo, saboda ta tayi ga 'yan Niger, 'yan uwanmu 'yan Niger, su ji labari wanda yake wakana cikin ƙasar mu Niger. Dalilin da yasa AU suka buƙaci a saki Bazoum ba wani dalili bane ba illa bancin kun san yanzu ƙasashen duniya suna buƙatar uranium. Biyo bayan wannan ne yaƙe-yaƙe da ake ta yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila. Kun san yanzu ƙasashe na duniya sun yi asara ta abubuwa da dama, to kuma abubuwan yawanci da uranium ake samu ana sarrafa su. To a yanzu shi yasa ƙasar Faransa, ko in ce ƙasashen AU, suka buƙaci da gwamnatin CNSP ta samu ta saki Bazoum, domin suna da wani tsari ne a ƙasa wanda suke so su yi aiki da shi domin su ga sun kawo tarnatsi da hargitsi a cikin tahiyar mulkin soja. Suwa wannan ne ƙasashe suna neman duk wata hanya ce wadda za su ɓata wannan ne tafiya ta mulki na CNSP. Suna buƙatar ne da déjà a samu a saki Bazoum domin su tada zaune tsaye har sai an kai an koma demokradiyya a cikin ƙasar mu, saboda su samu su zan kwasa wannan ne arziki namu na uranium. Wai yan uwa, kun san da uranium mu na Niger, uranium ne mai tsafta, mai sinadari mai kyau wanda duniya take buƙatar shi. To muna fatan Allah Ubangiji ya kare mana ƙasarmu, kuma da duk wa'ansu ƙasashe masu so su kawo mana tashin hankali a cikin ƙasarmu, muna fatan Allah Ubangiji ya yi mana maganin su, Allah Ubangiji ya kare mana ƙasarmu. Kuma wannan ne ya gwamnati tamu ta CNSP, muna kira da wannan ne ya gwamnati da gwamnati a ci gaba da yin aiki yadda ya kamata.